أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Profesa Hafiz Abubakar, sabon na'ibi, mai girma sakataren gwamnati, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, mai girma shugaban ma'aikata na gwamnati na jihar Kano, Alhaji Awal Muhammad Nayya, mai girma tsohon ministan kuɗi na tarayya ko babban jami'i a Majalisar Ɗinkin Duniya, masu girma manya-manyan ma'aikatan gwamnati, masu girma duk wanda suka halarci wannan wuri da 'yan jarida, assalamu alaikum. Wannan rana ce ta musamman domin rana ce wacce take wanda aka rantsar kwana 3 da suka shige, shi ma zai rantsar da waɗansu jami'an gwamnati. Kowa ya sani cewa abin da aka yi da safen nan sakamakon zaɓe ne da aka yi a wannan shekara ta 2015. A lokacin da ake yaƙi na neman ƙuri'a, an je loko-loko, ko ina an je, mutane da yawa sun taimaka, matasa, mata, shugabannin jam'iyya, 'yan kasuwa, malamai, kowane rukuni na al'umma idan ka ɗauka sun taimaka a wannan zaɓe da aka yi, kuma muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya saka da alheri.
An yi zaɓe, an yi nasara, an gama. Abin da ya rage nan gaba a zauna a yi wa al'umma aiki. Salon neman ƙuri'a, salo na campaign, salo na zagawa duk gari da kira ga kowa ga kowa. Mai ƙuri'a ko daga birni ko daga ƙauye ko tsoho ko matashi wanda yake da katin jefa ƙuri'a, ko mai hankali ko mara hankali, in dai zai jefa ƙuri'a, ko mai lafiya ko mara lafiya, in dai zai jefa ƙuri'a, to kogi ne babba sanda ake neman ƙuri'a. Ya ɗebo kowa da kowa, da mai addu'a da mai ihu. Da mai fatiha da mai zuƙar sigari. Wannan duk ana buƙatar su, kuma alhamdulillah duka sun yi aiki. To amma yanzu duka mai hankali wanda ya san kuma aikin gwamnati, to akan ja layi a nan domin a tantance, a zaɓi mutane kuma wanda za su zauna su gudanar da aikin gwamnati. Saboda haka yanzu aiki ne na tsari, aiki ne na tunani, aiki ne na ilimi, ba aika-aika ba, ba kuma aiki na awon igiya ba. Saboda haka waɗanda suka taimaka mana aka ci zaɓe, Ina roƙonsu su bar ma'aikatan gwamnati su yi aiki. Domin haka ne kawai za mu cimma burinmu. Hayaniya ta zaɓe ta riga ta ƙare. Ma'aikatan gwamnati su ne ƙashin bayan gudanar da aikin gwamnati. Kamar yadda kuka sani, kowace gwamnati tana da ɓangare guda uku. Akwai ɓangaren gudanarwa wanda ya ƙunshi gwamna, mataimakinsa, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata da kuma darakta-darakta da mataimakansu da sauran ma'aikata. To duk wannan lissafi ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu shine ɓangaren majalisa. Kakakin majalisar dokoki ta jiha da mataimakinsa da sauran manya-manyan jami'ai da sauran 'yan majalisa. Wannan ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku shine ɓangaren shari'a. Chief joji da sauran joji-joji, grand kadi da sauran kadi-kadi su ne ɓangare na uku na gudanar da gwamnati. Abin da kuka yi a yau na ɓangare ɗaya ne na wajen gudanarwa. Ɓangaren nan na gudanarwa ya dogara kan ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati su ne ƙashin bayan gudanar da harkar gwamnati. Idan ƙashin bayan nan ba shi da ƙwari, ba shi da nagarta, to dole harkokin gwamnati su gurgunta. Saboda haka, kada ku ga laifin idan mun tantance, kuma mun tace. Kada ku ga laifinmu idan mun ware tsakuwa da kuma ƙwaya. Saboda abin da ke fuskantar ƙasar nan na yanzu, tun daga gwamnatin tarayya har gwamnatocin jihohi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya yi bayani cewa harkokin ƙasar nan suna buƙatar gyara. Idan ku za ka yi gyara, sai ka samu mutane wanda suka jajirce. To, alhamdulillahi, mun riga mun fara tantancewa, mun ɗau jami'ai waɗanda muka san su. Da sun yi an gani. Ayyukan da suka yi mun yaba. Sakataren gwamnati, kowa ya san cewa ya yi aiki tuƙuru a wancan gwamnati. Saboda haka, kuma mun magana cewa ayyukan da aka fara ba a kammala ba, za mu kammala su. Domin dama da mu aka ƙirƙire su, da mu aka haife su, kuma da mu za a kammala su. To saboda haka, sakataren gwamnati, ina taya ka murna. Ina roƙon ma'aikata yadda suka baka goyon baya a wancan lokaci, su ƙara baka goyon baya. Kuma na tabbata duk wanda ya shekara 4 yana aiki, Akwai sabon ilimi da zai koya. To wannan sabon ilimin da ka koya shi muke so ka ba mu shi a yanzu. Shugaban ma'aikata Alhaji Awal ya yi permanent secretary a ma'aikatan local government. Na san shi, na san aikinsa. Daga nan ana neman mai gaskiya